العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun ko domin ci gaba da lakca da muke gabatarwa mai taken salafiya a zahirinta, wanda wannan shine zama na biyar. Muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Yau muna 30 ga watan Muharram, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya daidai da 17 ga watan 8 shekara ta 2023 Nasraniya. Da datarwa Allah subhanahu wataala za mu ɗora daga inda muka tsaya. In ba a manta ba, a karatun da ya gabata muna bayani ne akan tafarkin magabata wajen yin raddi, wajen yin gyara ga wanda ya sabawa dalili ingantacce wanda yake cikin littafin Allah da ingantacciyar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mun yi muqaddima a baya. Yanzu za mu dora daga inda muka tsaya. Za mu tashi a nau'ika na raddi akan wanda ya sabawa gaskiya. Waɗanda suka sabawa gaskiya suna da yawa, ba mutum ɗaya ba ne, kuma ba halinsu ɗaya ba. Ba za ka yi wa wancan hukunci da irin hukuncin wannan ba, ko da duk gaba ɗaya sun saba gaskiya ɗin. Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa, yake cewa, ya ce wal muta'awwilu wal jahilu wal mu'anidu laysa hukmuhum sawa, laysa hukmuhum sawa. Yace qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Yace wajen raddi, ya ce al muta'awwil wanda shi ya zata kaza ne, ba wai ya nufaci saba gaskiya ba ne, amma ya zaci kaza shine daidai sai ya faɗa ko ya aikata. Da jahili wanda shi bai ma sani bai saba gaskiya din, da almu'anid wanda ya san gaskiya kai ba za a bi ta ba, saboda me? Saboda wane ne ya zo da ita, in na bi za a ce na bi yara ko na bi wani. Ibn Taymiyya ce hukuncin su ba ɗaya ba ne. Yace qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra, Allah ya sanya kowanne yana da matsayinsa. An ka fahimci wannan tsala buga ma misali kafin mu ci gaba. Abinda zai nuna ma da bambanci. Yanzu nan ga na farko ya ce mana me almutaawwil ko me tawil. Ka duba hadisin wancan sahaban wanda da Allah ya saukar da aya, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Allah ya ce kuma ku ci ku sha da azumi kenan, har sai zare fari ya bayyana daga zare baki na alfajr. Haka Allah ya faɗa. Shi sai ya kasance yana nemo zare, me yake da shi? Yana sa fari da baki a cikin daki, yana kalla inda ya ga baya bambance fari da baki, daki mai duhu ya ta Zuba abincinsa, yana ci yana sha. Kai da ƙarshe ya gano kai wannan fa kama fa ba haka aya take nufi ba. Sai ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi dariya ya ce lalle daren kai yana da tsayi. To ai har 11 in daki mai duhu ne ba, wata ba ta kilba zai bayyana ba. Sai har 11 fa an kusan cin ƙarfin azumin, yayin da wanda ya kasance cikin abin nan aikin ƙarfi lokaci ya baga labaita, kai har yanzu kana zuba abincin ka masha Allah. Sai ce me? Sai ya ce ai abin da ake nufi shine fa abin nan duhun dare zuwa hasken alfijir. Manufa in duhun dare bayyana ci ta ci, hasken alfijir na fitowa ka me ka daina ci. Sai aka gaya masa. Amma kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen ci masa gyara tare da ya saba gaskiya har dariya yayi, ko ba haka ba? Kina wani zai ma aikata wani abu, malamai ya kuce kaza kai dariya ka ce a'a ba daidai ke ba, kaza ne daidai. Saboda me? Wannan almutaawwil ne, ya nufaci gaskiya amma bai dace da ita ba. Saboda me? Saboda Allah bai haskaka masa ya gane gaskiya ba, saboda yayi tawilin gaskiya yanda bai dace ba. Sai na biyu ya ce wal jahilu, jahili wanda shi bai san abin ba ya aikata, me za a yi masa? Shi ma hukuncinsu ba ɗaya yake ba. Wannan da ya zo masallaci balaraban ƙauye, shi bai san a ƙa'ida ana so a girmama ɗakin Allah a tsabtace shi ba. Da ya zo ya ji fitsari ya leƙa ya leƙa, sai ga wani ɗan waje zai iya juya kawai fitsarinsa. Sai shigo masallaci kawai ya samu waje sai fara sha. Sabbai aka yi kansa ya ce annabi ya ce ku bar shi ya gama. Sai da ya gama ya ce zo. Ya zo ya ce da shi kai baka san wannan masallaci ba ne? Ba fa ne ba ne, musulmi ne. Amma ba jahili ne, bai san al'amura na addini ba. Ya ce ai masallatai da aka gina, an gina su ne domin sallah, ambatan Allah, karatu alqur'ani. Iya abin da aka ce masa kenan. Ya ce a ɗau guga a je a watsa a wannan ruwan, a wannan fitsarin nasa. Saboda mai jahili ne, an koya masa. Amma in yana so a ɗau mataki a kansa gobe ya dawo. Ko ba gaba? Yanzu yau jahili ne, amma an koya masa ya dame a nan masalar shi ma da malami sai dai koya wani. Amma gobe in ya maimaita a lokacin zai ga abin da zai faru. Na Annabi ya ce kai ku bar shi, zai ga za a ɗauke kai sai ya da kutukulla. Ya san kiman masallaci. Kaga wannan da yake jahili ne an masa abuwa. Da al-mu'anid. Wai mu'anid ya san dalilin ba za a ba ba ne. Shi ma hukuncinsa ba ɗaya yake da na farko ko na biyu ba, hukuncinsa da zafi ake masa. Kamar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga yana cin abinci da hannun hagu. Sai ce da shi ci da dama. Sai ce ba zan iya ba. Nan ba za a ci ba. Wawun ya ce ba abin da ya hana shi banda girman kai da isa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi lassa tsata. Tunda ka bala ba za ku ka iya din ba. Kawai sai hannun ya makale dama. Shi Annabi ya bai sauƙi, a wa da haba dan ci da dama wala a haka aka masa. Me aka ce addu'a mummuna ya ce ba za ka iya ba. Kawai sai hannun ya makale. Saboda girman kai ne, sai kai ba dai da hagu kake yi ta ci. Daman ma yanzu kayan niyya baka isa ba ne, ta makale. Ta yaya za ka ci? Ta haka ko ta yaya? Ya halar zai tafi? Babu. Saboda haka da bambanci. Sai sa lokacin wajen raddi, za ga ana yi wa wani raddi ana lallaba shi. Ana wa wani raddi ana masa wuta. Ba ɗaya suke ba. Ko da duk sun saba gaskiya ɗin. Yanzu wannan da ya fitsari a masallaci ba saba gaskiya ba. Amma Ma'az radiyallahu anhu yana zuwa majalisi, shi wancan baya zuwa majalisin ilimi. Da ya zo yake jan sallar isha doguwa.
Wani ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba na halartar ma sallah saboda Ma'az yana jan doguwar sallah. Saboda Ma'az da ya ga shi wancan da ya gaji ko ya ga sallar nan ba za ta kare ba, sai ya yanke liman ya kammala tasa ya nasa waje, ba ya sallama ba. Da halin da za ka iya yanke liman ka wuce, ya halatta. Ba sallama za ka, abin da kuka yi na bayan Allah ba da lada, yanzu kai ma za ka tsora naka. Malamai sun faɗa halayen, amma na faɗi guda ɗaya ba akan wannan muke ba. Hali na farko, yayin da liman ba iya cika ruku'u da sujjada, ba iya karatu, ana Allahu akbar kamun kai Fatiha ya wuce, Fatiha ya kuɗi, Allahu akbar, ana Allahu akbar, rabu da shi ma assalama, ci gaba da naka kai ɗaya, si sallar su kai taka. Ko ba iya ruku'u cikakke yana Allahu akbar, sami Allahu Allahu, rabu da shi mala a da lafiya, sai zai yi tawa, ba sallama za ka yi ba, kana cikin sallah ka ci gaba. An gane? To shi ma aka yi, ana yi kawai sai ya ci gaba, ya yi Fatiha ya ƙulhu Allah, Allahu akbar, ya kammala sallarsa. Ma'az bai kammala ba, ya fice ya ɗau takalmansa sai gida. Da idan da sallah sai aka ce da Ma'az, wala fa kana sallah har ya yanke yayi tasa? Ya ce munafiki ne. Shi abin da ya ba wannan haushi kenan. Da ya zo ya ga annabi, annabi ya kiran ma zai ce, me yasa kai haka? Sai kana so a fattanin anta ya ma, kai kana so ka zama fitinan ne ya kai Mu'az. Magana ce mai zafi ga Mu'az dan Jabal radiyallahu anhu. Sannan aka ce masa, in zaka ja sallah kai ɗaya kai doguwa yanda kaga dama, in zaka ja mutane ka sauƙaƙa musu a cikin wanda zaka ja da tsoho da mai rauni da ƙananan yara da kuma masu buƙatu. An gane? Shi wannan shi kuma sai ya ce kuma za ka sanni ba munafiki ba ne, ba dai ka ce ba munafiki ba. Da aka je yaƙi ya yi shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Mu'az ya ce ga abokinka. Ya ce eh gaskiya ne, ni na yi ba daidai ba. Muhallin shahada nan ne da Ma'az da wanda ya fitsari a masallaci din sun saba dalili, amma mu'amalar da aka yi kuwa ba daidai ba ne. Shi wancan ba zuwa karatu, shi kuma wannan da shi ake karatu. Sai ma ya sallar isha tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya goma unguwarsu ko ƙauyensu, can ma shine limami, ya za suna jiran sa in ya dawo ya ja sallar isha. Kaga shi ɗalibin ilimi ne. Da haka kai mamaki wannan ya saba gaskiya yana zuwa karatu, yanda za mu mu'amalance shi sai ka ce kai, sai ka ce kafiri, saboda yana zuwa karatu. Don da kuma zai zo shi kuma ba zuwa karatu ya saba gaskiya kamar wannan ɗan, shi kuma yanda za mu mu'amalance shi da tausasawa da jan hankali, wannan shine ka'ida ta addini. Ba kowanne matsayinsa ɗaya ba. Da haka nau'i na masu wanda suka saba gaskiya, na farko da akwai malamai suka ce nau'i kai na raddi na ɗaya da akwai ar-raddul Mahmud, raddi wanda ya kasance mai godadde, ana son sa a shari'a. Shine wanne malamai suka ce shi wannan raddi wanda ya kasance godadde zai iya zama wajibi ko mustahabi a wani lokacin. Shine wanda huwa allazi yuhibbul haqqa, shine wanda yake tabbatar da gaskiya, wa yubtilul batila, ya bata ƙarya, ya ce wa yahdabu ila rushdi, abin da yake manufarsa shine shari'a. Yace yakhtalifu bi ikhtilafil ahwal, yana samun saɓani tsakanin wani lokaci shine al ahwal, wani hali, wal ashkhas da mutane, ya ce wal bawa'id da dalilan yin, ya ce wal maqamat da wajen yin, ya ce me wan nufuz ila diyari al islam, da yinsa kuma a ƙasashe na musulunci ko akasinsa. Don haka shi wannan shine raddi godadde. Kamar ya yake? Shine wanda zaka tabbatar da gaskiya yayin da mutane suka dimauce, wana ya ce kaza, wana ya ce kaza, sai ba sai aka maka Allah menene daidai, saboda sun amince da kai, sai ga musu gaskiya. Wannan shine raddi Mahmud, ba ka dimautar da su ba.
Wallahi mutane sun samu saɓani, ba na son shiga cikin wannan al'amarin. Ashe ba addini za ka yi ba. Wannan da ya faɗa, wannan da ya faɗa, suna da gaskiya, in ba su da gaskiya duk jefar da su ka kawo gaskiya ɗin. In ɗaya ne mai gaskiya ba ruwanka, ɗan ƙungiyarka ne ba ɗan ƙungiyarka ba, kuna tare ba kwa tare, tabbatar da gaskiya ɗin. Ina fata an gani. Da musulmi da arne ne za su yi rigima, arnan ne mai gaskiya, baya halatta kamar musulmi baya, domin haka zalunci ne ba adalci ba ne. Wannan ta wannan duniya Allah ya tsaida ta sammai da kasai suka tsaya da adalci. Saboda haka mu kiyaye. Na farko shine raddi godadde, wanda ya sa kamar yadda muka ba za a duba hali da mutanen da za a yi wa, da kuma dalilin da yasa za a yi, da kuma wajen da za a yi, da lokaci, da garin musulmai ne ko ba da musulmai ba. Sai nau'i na biyu, raddun madmum, raddi wanda abin zargi ne. Shine wanne da akwai wanda ya kasance haramun da kuma wanda ya kasance makruh. Shine wanne ya ce wa huwa ma yakunu li daf'il haqqi, shine wanda yake kasancewa domin tunkuɗe gaskiya, aw tahqiqil inad, ko tabbatar da taurin kai kimbin gaskiya. Kamar me? Kamar tunda tunkuɗe gaskiya ne raddi na ‘yan bid'a da za su yi Ahlus sunna. Ya kaji sun ce Allah yana sama ko wannan abin da suka faɗa sun yi wa Allah waje, yi wa Allah waje kafirci ne, duk haka. Kaga wannan raddi ne wanda ya kasance haramun, domin ƙaryata Allah da manzansa ne. An gane? Ko kuma ya kasance raddi ne na tabbatar da ƙarya. Wane ya ce, wane ya ce, kai ba mamaki sai ka fito a ɗan tsakiya. To ba ka son kuma ka ɓata da kowa, kamar yadda Stockholm yake. Malam ne hukuncin kaza, malamai sun rabu gida biyu. Eh, to ka san kowa fahimta fuska, fahimta fuska. Wannan ya ce maulidi bid'a, wannan ya ce ba mu bid'a ba ne, sunna ce. To kaga ba aya ko hadisi da ta ce maulidi sunna ce, ba aya da hadisi da suka ce maulidi bid'a ne. Kaji fa ƙarya. Annabi sai kullu bid'atin, maulidi ya shiga ko bai shiga, amma da bid'a da ba mu santa ba wacce za ta zo har tashi alƙiyama ta shiga ciki. Duk wata bid'a annabi ya ce bata ce, amma ya ce ba aya ba hadisi. Saboda haka kai da baka maulidi bai dace ka tada jijiyar wuya ba. Eh, kada kai, kada kai, in baka yi kada kai, kai da kake yi, kai kuma ai Allah ma na ji maganar sa, kai kuma ai Allah ma ya ma falala, ana kai ma raddi kuma kana kai abin kuma sai sabon salo yake ɗauka, ana samun ci gaba. To me nan damuwa ma da wanda zai zo ya ma raddi, ka rabu da shi zai ta abin sa. Yanzu wannan dan Allah, kai a matsayin ka ne mai son gaskiya, me ka gane cikin jawabinsa? Me zai gaskiya ciki? Me yi ya ci gaba, wanda bayi kada yi. Ni kuma duk da ba na yi ɗin, ba na nan ba na can, so nake da san gaskiya, so nake ko dai ne ko na ƙi. Ni da na zo a tsakiya, me ake, ni kuma me zai yi? Tunda ina tambaya akan wanda suke yi ne ko wanda ba sa yi ko, to ni ina tsakiya ne, ni ban yi ba kuma ba na tare da wanda suka ce kada a yi. An gane? Duk ba na tare da su, sai nake sai ba na ji fatawa ta mala, sannan zan yanke hukuncin ina gaskiya take na bita. To ka tambaya kuma an sake rudar da kai, an ce me yi a to duk me wannan shine raddin nan wanda ya kasance na haram. Raddi ne wanda me na haram, nau'i na biyu nan mazmum kenan, wanda Muharram ne, haramun ne, domin a cikinsa da akwai tunkuɗe gaskiya da tabbatar da ƙarya da rudar da bayin Allah subhanahu wataala. Sai na uku, a raddul jaiz, Raddi na me wanda ya kasance jaiz, wanda ya halatta. Wasu suna kiransa as-sa'id, ar-raddu as-sa'id. Wannan shine raddi da yake kasancewa a cikin mas'aloli na fiqh, ba na wajibi ba ne. In an dago daga ruku'u, sami Allahu liman hamida, Allahumma rabbana wa lakal hamd, hannu ina zai koma, nan ko nan? Ni ina cewa sakin hannu za a yi, ba mamaki wani a nan ya saba mu. Za ka ko na masa raddi, raddi ne wanda ya halatta, amma a ciki ba mai bid'antar da wani, ba mai shirmantar da wani, ba mai dawo da wani jahili, ba mai a'a, raddi ne wanda ya halatta, ko ya taimaki abin da ya fahimta na addini, wannan jaiz ne. Wajen sujjada da gwiwa ake tafiya ko da hannu? Ne abin da na tafi a kai shine da hannu, kamar yadda dalilai suka bayyana a gare ni cewa shine daidai. Wani ya ce da gwiwa, sai gan shi da gwiwa, ya halatta kai mai a wannan ya na ga kana tafiya da gwiwa, ai dalilai haka suka tabbata, a ni dalilan da suka fi ƙarfi waje na da to Allah ba da lada, ni na gamsu da to Allah ba da, sai an jima. Ba wani zance kai jahili ana ga ma a'a babu. Wannan raddi ne jaiz, an gane? Raddi ne jaiz. Saboda haka irin wannan raddin babu laifi a cikin fiqh. Shi yasa za ta a wannan masalar da maganganun malamai guda uku, wani ya ce, wani ya ce, wani ya ce, amma kai kuma ma'abocin addini kokarinka kame ka san wacce ce cikin maganganun ta gaskiya, wacce tafi dacewa da dalili, sai ka bi ta. Wannan shine, ba ce malamai sun samu saɓani gida uku ba, duk wanda kaga dama ka ɗauka, ba ai taba addinin Allah da duk wanda kaga dama ba, duk wanda ya ga ba ka rikitar da kai zai ba addinin Allah haka. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin ya ce kan wanda yayi sallar la'asar a cikin ku sai a Banu Qurayza. An suka fita la'asar sai tai a hanya, sai wasu suka ce ai matsaya mai sallah, suka ce baka ji mai abin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai a Banu Qurayza. Wallahi ko isha za ta ba mu je ba sai mun je can za mu yi la'asar. Wasu suka ce a abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi sauran fita, manufa kan mu zauna mai maza mu fita, dan haka ko ina la'asar ta same mu za mu iya yi, ba laifi ba ne. Sai aka babu biyu, wanda suka ce za su yi suka tsaya, wanda ba za su yi ba suka ɗau hanya suka yi sallar su. An can da suka je can su ma suka yi la'asar ɗinsu, aka haɗu suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zargi kowa ba, bai kyamaci kowa ba. An gane? Da yi magana ya ce to mu je yaƙi a buga kawai. Ya waye mai gaskiya wai a'a, wannan kowa ya yi amfani da iya abin da ya fahimta na addini, kuma Allah bai zarge shi ba. Sai kai ne yanzu zaka zargi wani akan matsala irin waɗannan, wanda kuma duk cikin su kowa da wannan dalilin ya me ya kafa hujja. Haka nan irin wannan da za mu ta ba da misali suna da yawa, suna da yawa, wanda ya faru lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayansa, wanda matsala ce ta fiƙi, wanda babu laifi in an samu saɓani ya kasance kuma al'amura ba wani gaba ko menene. Imam Shafi sun tattauna da wani akan wata mas'ala. Allah ya ba Imam Shafi ilimi da isar hanyar isar da shi yanda ya dace da iya munazara. Suka tattauna da wani akan wata matsala ta fiƙi. Imam Shafi ya koye shi, sai ransa ya ɓaci, sai suka haɗa a hanya, sai wasu ya ɗauke kai, sai babu Shafi ya ce kai, shi da mun samu saɓani akan wata matsala kuma wannan zai sanya mu ba yan uwa ba ne cikin addini? Ta ce wannan ba daidai ba ne, assalamu alaikum, to wancan ta wuce, mun gaba da wannan matsala. Ko ba matsala ce ta biyu, ko dan yanzu mun samu saɓani na ce an dago za a saki hannu, kai ka ce makala, ko an bayan isha muna haɗuwa da kai sai na ɓata rai na wuce. Ta yaya? An gane ko? Saboda haka mu kiyaye wannan. Waɗannan su ne nau'uka na me na saɓani, wanda mun yi bayani a taƙaice a kansu, amma malamai suka ce raddi akan wanda ya saba gaskiya hanya ce ta kiyaye addini, Da ba shi kariya, domin wannan ya saba gaskiya aka bar shi, ai Ahlus sunna ne, salafi. Wancan kuma yana ganin sa Ahlus sunna salafi, sai ya koyi da shi, wancan ma ya koyi, sai wannan abin nasa sai ya yadu. Yayin da kuka zo za ku yi inkari, to su ba sun samu ƙarfi, shikenan sai dai a buga yanzu kuma. Amma yayin da ya zo da mukhalafa, ba ruwanka nan kusa ne ko na nesa, aka taka mai sabaki, aka yi bayanin batancin wani abin da ya faɗa ko ya zo da shi, mutane suka gane an kiyaye addini. Kiyaye addini yanda za ka fi ganewa, ka san mutane sun fi ganewa a duniya, a labarin duniya. Ka ɓoye albasa ka kana jira ta yi tsada, ka je ka saida ta. Sai aka samu wasu guda biyu uku a cikin guda 1000 sun fara riɓewa. Ka san harbi take ko? In ba ɗebe ba. To, sai wani ya zai cewa ne, ina ganin wayancan albasa ka ɗebe, sai ce, so kake ne asara, ba za a ɗebe ba. Wannan zai faɗa haka ya masa inkari bayan ya gaya masa gaskiya, da ƙarshe wa zai asara? Shi ne asara kansa za ta dawo. Sai sa duk mai ɓoye albasa ka kula, in ka san da ake ajiye albasa, kullum da safe kafin ya fita kasuwa sai ya leƙa, ya ɗan leƙa, ya ɗaga wancan, ya leƙa can, ya zazzaɓa wanda zai fitar da su, sannan ya fice ya buɗe ya sanya wajen da ya ga iska na shiga, yadda ba za su raɗe ba har lokacin da yake buƙata ya zo. To kaga wannan a duniyance ya cutar da kansa, saboda shine zai asara. To ya addinin Allah a zo an ce wani abin da kake ba daidai ba ka sai kai a'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin mafi munin mutum wanda za a ce da shi ka ji tsoron Allah, ya ce da kai ka ji da kanka, ba ruwanka da ni. To wannan shine irin wannan nau'in da ake magana. Wala ka ji tsoron Allah ka daina kaza ka tsaka kai zunubin ka ya kare ne haka an gona ha ba Allah ka je ka ji da naka na ji da nawa, wani wata ilma naka ya fi nawa yawa, ni dai na wanda ya bayyana wa san ma me kake a ɓoye. To wannan mafi munin mutum kenan. Yau me abin laifi in ni ina idan na ce ka ji tsoron Allah, an ka ji tsoron Allah ka mutu ka shiga aljanna, wa na cuta, wa cuta na cuta in ni na kibi da ƙarshe in Allah bai mutum rama bai shiga da shi wuta. Shi yasa wani malami yake cewa i'mal bi ilmi wa la tanzur ila amali, kai aiki da ilmina kada ka kalli aiki na. Yace yanfa'uka ilmi, ilmina zai amfanar da kai, amma wala yadurruka taqsiri, abin da nake na sabawa na tawaya ba zai cutar da kai ba. Kace mala yayi ƙarya dan haka ƙarya ba laifi, eh shi kuma ya ce ai gaskiya, shi yayi ƙarya, ya ce a cika a riƙe amana, shi ya ci amana, ya ce kaza. To me za ka yi amfani da shi, aikinsa ko maganarsa? Maganarsa, saboda ita ce wadda dalili ya zo a kai. Amma aikinsa, ko in kana dama yi mai wa'azi, in ba dama ya roƙa masa Allah ya shirya da shi, ya ganar da shi tafarkin da ya kasance miƙaƙe, tafarki na Allah subhanahu wataala. Da haka ana yin raddi ne domin kiyaye addini na Allah subhanahu wataala. Kuma yana daga cikin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wanda Allah subhanahu wataala ya keɓance wannan al'umma akan rago al'umomi, kamar yadda ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Allah ya ce mu'minai maza da mu'minai mata sashen su masoya sashi ne, suna umarnin juna da kyakkyawa, suna hanin juna da mummuna. Haka nan Allah ya ce kuntum khayra ummatin, ku ne mafi alkhairan al'umma al'umomi ukhrijat lin-nas, wanda aka fitar da su saboda mutane, amfanin su yana hawa kan mutane baki da.
Sau da me Allah ya fifita ku? Yace ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da mummuna. Haka nan Allah ya ce, ya ba mu labarin wanda suka gabata, ya ce lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila. Allah ya ce Allah anci waɗanda suka kafarta cikin banu Isra'ila ala lisani Dawuda, akan harshen Annabi Dawud. Yace wa Isa ibn Maryam, wa Isa ibn Maryam, da Isa dan Maryam. Saboda me? Yace a'a, ba kanu ba, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wannan saboda abin da suke na saban Allah, wa kanu ya'tadun, da abin da suke na wuce iyaka. Sai ce me? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Sun kasance ba sa hani akan wani munkari in sun ga ana aikatawa. Labi ma kanu yaf'aluna. Allah ya ce da abin da suke kasance suke aikata. Ya zo a hadisi ingantacce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa ba wai ba sa umarni da kyakkyawan ba ne, suna yi. Za su ga mai saban Allah, mai shan giya, mai kaza, sai su yi mai wa'azi. Bayan sun gama mai wa'azi, sai a zo kuma a haɗu a ci abinci ana wasa da dariya. Yanzu da Allah nan mu tafi bayan can inda ake shaye-shayen nan, mu je yanzu mu yi wa'azi mu gama, sai kuma a ce aka maka Allah ku dan jira mana a ci abinci, a ci ana a cin abinci ana tafawa. Da Allah wannan ba dole ce social ustaz ba. A wajen wani zai tada sigari yana sha, da ai mun riga mun gabatar da wa'azi, ba sai mun ƙara ba, kawai mu ci abinci, ai da ƴan uwan juna ne. Wannan ba umarni kake da kyakkyawa, dole sai kana kyamatan mai zunubi. Wannan kyamatar ce za ta sanya shi kuma ya dinga ganin kamar ana kyararsa, sai ya binciki kansa ya gano illa abin da yake, sai ya tuba ya dawo cikin jama'a, sai ga kowa ya karɓe shi kuma a yau. To su an sun zo sun yi wa'azin, sai kuma su dawo ana wasa da dariya, ta an gama yawa, to ku ji tsoron oh Ustaz, sai a tafa kuma. Ka ga wa'azi ana Ustaz, ana tafawa, ana rungumar juna, ana yana siyo ma fiye wata, kai ma kana siyo mai, ana shimfiɗa a zauna a ci a sha a tashi a tafi. Ta alhamdulillah mun gama wa'azin yau, kun dai gama shirman yau. Dan ba wa'azi ba ne wannan, ba wa'azi ba ne wannan. An gane? Da haka wannan al'umma Allah ya keɓance ta da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga wani abin ki a cikin ku, ya ce canza shi da hannunsa. Fa in lam yastati, idan ba zai iya canza shi da hannunsa ba, ya ce fa bi lisanihi, ya wa'azi. Fa in lam yastati, idan ba zai iya wa'azi ba saboda yana jin tsoro, ko wajen ba wajen wa'azi ba ne, kana jin tsoro babanka ne ko shugaba, ba za ka iya ba. Ibn Abbas ya ce idan ka ji tsoro wajen umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, za a dake ka ko za a kashe ka, ya ce kai shiru. Yana bayani saboda rauni na imani, kai shiru. Kaga jin tsoro kenan. Wani yanayin kuma a'a, fa bilisanihin a wajen ma an hana. Kamar ina in ana huɗu ba ranar Juma'a, shi wannan sai dai ka tafi na gaba. Fa in lam yastati fa bi qalbi, idan bai samu dama kawawa da wa'azi ba, to ya jawo shi a zuciyarsa. Yace wa zalika adhaful iman, wannan shine mafi rauni imani. Da haka Qur'ani a cike yake wajen yin raddi da inkari akan wanda suka saba gaskiya, wanda a cikin sa da akwai raddi akan mushrikai da munafikai da kafirai, da raddi ga Yahuda da Nasara, da raddi akan duk wanda ya saba dalili ma cikin musulmai ma, wanda ya saba dalili cikin musulmai, kamar yadda aka yi raddi ga wanda ya jibinci Yahudawa da Nasara. Ya ayyuhal ladina amanu la tatawallaw qauman qad ghadiba Allahu alaihim qad ya'isu min al-akhirah, ghadiba Allahu alaihim qad ya'isu min al-akhirati Kama ya isal kuffar min ashabil qubur. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi. Wannan magana ce kuma mun kawo sababa na saukar ayoyin nan a tafsiri da muka yi. Jawabi ne ga gawa ga muminai wanda sai aka aikata ba daidai ba, wanda ga ayoyi nan da dama cikin su. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, wanda wasu malaman suka ce kamar yadda hadisin ingantacce ne, ayat ta sauka ne akan kakku daga murya sama da murya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta sauka akan Abubakar da Umar. Rawin ya ce manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu sun kusa su halaka, Abubakar da Umar, saboda sun daga muryar su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Ba raddi bace? Raddi ce. Aidin nan aikin nan da kai ba daidai ba ne, a shiryar da su shine makasudi na yin raddi. Kuma me suka yi? Wannan ba fa wani abu ne dogo ba. Suna gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ya ce a ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sa wani shugabanci. Sai Umar ya ce a'a wani za a sa. Sai Abubakar ya ce wani, Umar ya ce wani, Abubakar wani, Umar wani. Abubakar ya ce kaga ni na san ba abin da kai ya sa ka faɗi wani sai dan ka saba min. Shi ma ya faɗa haka, sai ayan nan ta sauka. An shiryar da su. Shi yasa rawin ya ce daga lokacin cikin su duk wanda zai magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya wajen no Annabi bai ji ba. Wato jiyan nan kaza. Eh, wato me kace? A gane? Saboda Allah ya ladabtar da su. Amfanin raddi kenan. Raddi in ya haɗu da zuciya mai imani mai kyau ana yi sai ta karɓa, amma asalin raddi ba ma sansa. Waye bai ke so ya ba daidai ba a zo a bayyana ko a yi masa nasiya. Ko za ka zo aka ce wani ɗazu na ganka a masallaci kai baka kyauta ba daidai ba da kaza. Dole da farko za ka ji kunci ba daɗi, amma sai ka duba a wannan ba rabautar duniya da lahira ne ake so a shirya da kai zuwa gare shi. Sai kai maza sai ka sauka ce na gode, an sake ganin wannan aibu da Allah a gaya mun, Allah saka da alheri. An gane? Ka fi ƙarfin shaidaninka, amma zai ka ce a to ai na ji wasu malamai ko ƙarya ne. To shaidan ya fara wasa da kwakwalwarka kenan. Zai wa malamai ƙarya sai faɗi wai wannan magana. A ce ai na sai ci na manta, amma na ji ba zai zan sake bincika. Kullum kowa da zai ce sai zai bincika. Shi dai ba zai zo ya ce ya sallama ba, Allah ya kiyaye. Wannan mai irin wannan zuciya zuciya ce wata ba alkhairi a cikin ta. Da haka Qur'ani a cike yake da wannan. Imam Tabari a ƙarƙashin faɗin Allah wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsan tafsira yake cewa wala ya'ti wala ya ce ai wala ya'tika ya Muhammad haula'i al-mushrikuna bi mathalin yadribunahu. Ai ya kai annabin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗannan mushrikan ba za su zo ma da wani misali ba wanda suke buga wannan misalin, illa ji'naka min al-haqqi, sai mun zo ma da abin da ya kasance na gaskiya, bima nabtul bihi ma ja'u bihi, da abin da za mu ɓata duk abin da suka zo da shi na ƙarya. Yace wa ahsana minhu tafsira, da mafi kyawun fassara. Kaga kamar mala ya kawo a matsayin raddi gawa mushrikai, Allah yake a nan raddi ne gare su. Haka nan Bagawi ya ce Allah ya gafarta masa, ya ce fasamma ma yuriduna min ash-shuba mathalan, sai Allah ya sanya sunan shiboyin da suke zuwa da shi a matsayin misali suke bugawa da shi. Wasamma ma yadfa'u bihi ash-shuba aw ma yadfa'u bihi ash-shuba shine me haqqa, ya sanya abin da da shi ake tunkuɗe wannan menene shuba gaskiya, sunanta gaskiya. Kenan wanda zai zo da shubha da wanda zai zo ya warware ta, mai warware shubha ya zo da gaskiya kenan. Amma ka kula, wasu Lokacin da wani ya zo da shubha da ƙarairayi, zai zo zai masa raddi. To lalle ba a raddin ƙarya da ƙarya. Ko shi lokacin da zai kawo abubuwansa ya yi zage-zage da cin mutunci, kuma ka ce za mu yi ma awo da irin awonka. Lokacin da ya zo ce ɗan iska, kaga shi malamin da yake wannan bayanan ko wanda salafan ƙarya da suke kaza ƙarya kaza kaza da aka, shi ma ya zo ce wannan shegen ɗan iska, a malam, a shi ma fa ka yi fa ku ban mu mai mai sa kamar yanda yake, mu ma san mu ma ƴan bana bakwai. Wannan ba addini kake ba, ba addini kake ba. Ba kare gaskiya sai da gaskiya. Yau Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ce sahirun, sun ce majnun, sun ce kazzab, sun ce masa affak, sun ce masa wane ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam kaji wani jawabin sa na cewa maƙaryata, maha'inta, wane ne, mahaukata, shi kaji ya faɗa haka? Na? Bai faɗa haka ba wajen musu raddi. Shi yasa mafi yawancin duk waɗannan ababen da suke faɗa Annabi baya ne, baya ba su amsa. Allah ne ke ɗauka nauyi. Su ce me am yaquluna sha'ir kazzabun ashir. Allah sai alamuna gadan. Yace ka bar su gobe ranar alkiyama za su san wane ne makaryaci mafi shari, za su gane waye ba da amsa. Allah a wanka ka za ka na wahalar da kanka, ya ce mun dan iska, zan mala zan rama amma ko ta wayo. Yace kai wane, ni ba zan ce ba dan iska ba ko shegi ko na zagi ubanka dube da Allah. Yayi ko bai ba? Yayi. A ni ba zai yi wannan ba saboda ba tarbiya ta ka nuna ka tarbiya ta ka kai ba karama. To wajen raddin ƙarya da za a zo da gaskiya, ba a kuma yin amfani da ƙarya wajen taimakon gaskiya. An gane? Ba a haka. Kawai in kana da gaskiya bayyana ta, in babu ja baki, ka bar masu dalilan su zo su kare addini na Allah subhanahu wataala. Da haka kada a zo da wata matsala baka santa ba, wani ya zo ya yi maganganu, kai wai dole sai ka ba da amsa, ka zo kana bugaccen kana wane ne da ababe makamantansu. Irin wannan za ka same su a social media, so hasadu sunna da makamantansu. Za ga yadda suke raddi ga 'yan shi'a da wasu, za ga abubuwan, wasu abubuwan kana ji sai ka ga ah to ina ilimin. Wani ya zo ya gama suka, kuma shi ya ba shi dama wajen tattauna, ya gama sukan Aisha radiyallahu anha. Da bai ba da dama an tattauna ba za a zage mana uwa ba, za a zaga mana uwa ba. Amma da ya gama sai ce kamar kai ne na zagi uwarka. Ya ce malaya kake zagi uwata? Ce ni wa Aisha uwata ce. Ka gama zagin ta, kaga manufa na ne na rama. Wannan ba daidai ba ne. Ba da daman ma kai ma ka haɗa kai da shi wajen zagin uwar ta mu uwar mu'minai radiyallahu ta'ala anha. Sai sa ba komai ne wai bal waɗannan abubuwan ma a ce wai za a yi tattauna tsakanin wani ɗan ɗariƙa da wani Ahlus sunna ko a social media, wannan sabon abu ne wanda ba a san shi ba, ba a san shi ba. Kai ka taɓa gani lokacin sai Imam Malik a ce rana Asabar da ƙarfe 8 na dare bayan sallar isha a masallaci kaza za a haɗa tattauna tsakanin babban malami al-Imam Malik da babban malami ɗan bid'a kaza wane wane, za a tabbatar waye makaryaci waye mai gaskiya. Ka taɓa ji? Ba za kuma ka taɓa ji ba, ba za ka taɓa ji ba. Dan abin da ka je in ma munazara ce tana haɗuwa ce ta bayan da za a yi, ko ta dole, ko ababe makamantansu. Kuma magabata in sun ce munazara wani lokacin ba suna nufin a haɗa tattauna ba. In ya faɗi wata magana ta juba, in kai masa raddi ka warware ta, sai a ce nazarahu fulanun, wani ya munazara da shi, ba wai me ba gaba da gaba ba, kamar yadda wasu suke tsammani. Za ka mu ji tsoron Allah a wannan babu. Almuhim dai yin raddi ga wanda ya saba gaskiya abu ne wanda addini ya zo da shi, Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya hamilu hadha al-ilm, waɗanda suke ɗauke da wannan ilimin, min kulli khalafin udulu, cikin duk wanda suka kasance khalaf, mutanen kirkin da suka zo bayan magabatansu, su ne adilansu, su ne suke riƙe da wannan ilimin tatacce na gaskiya. Yanfuna anhu tahrifa al-ghalina, suna kore cakudawar da wanda suka wuce iyaka suka yi a cikin addini da mai da dalilai na shari'a. Ya ce mai wanti hal al-mubtilina, da kuma saɓawa wanda suka kasance al-mubtilina, masu son ɓata shari'a ta Allah. Ya ce wa ta'wil al-jahilina, da tawili na jahilai da suke fassara ayoyi da hadisai a bisa son zuciyarsu. Da haka almuhim dai kasancewa yin raddi abu ne mai kyau a addinin Allah. Da wajen da ake raddi, da wajen da shiru ya fi a yi raddin. An gane? Da wajen da kuma yin shiru a wannan wajen cutar da addinin Allah ne. Da wajen da haka, wannan shine tabbatacce. Za ga magabata haka a mas'aloli na fiqh da mas'aloli na kaza sun yi wa juna raddi. Imam Malik nawa yawan raddi, nawa aka yi masa? Sai sa dan ma ka huta, Imam Malik ya ce yana kusa da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce gaba ɗaya mu kowa yana raddi, kowa ana masa. Yace sai ma abocin wannan kabarin, ya nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kadai ba a masa raddi, da abin da ya zo karɓa shi. Yace amma ina yi ana mun, gaba ɗaya mu kowa ana masa, kuma kowa yana yi. Amma kaje ya ce ni ba na raddi, wallahi ba addini yake ba. Dole kai raddi, dole ai ma wani lokacin ai ma da gaske da gaskiya, wani lokacin ai ma da ƙarya. Amma da gaskiya gyara. Sai sa wanda ya ma raddi in ya gaya ma gaskiya, inda da kyauta ma ka aika masa, kai masa godiya, domin ya gyara ma lahira ka da duniya ka baki da. Amma wannan muna gudunsa. Har a nan baya bayan nan za mu ga rudud na malamai yana da yawa. Ga al'imam al'albani da at-Tuwaijiri, raddodin da suka dinga yi ga juna nan baya bayan nan, shekaru ba masu yawa ba, ka ce 30 30 da ‘yan kaɗan ko 20 da wasu abubuwa. Haka suka dinga raddi ga juna, aka dinga littattafai ga juna akan masail. Amma tare da haka malamai suka ce lokacin da al-Imam al-Albani ya sauka a garin Riyadh, a can Tuwaijiri yake, a gidansa ya sauka. Wanda zai ce to ku kashe kanku kira ko ya su kashe kansu na me? A gidansa ya sauka. Zai nuna ma ‘yan uwantakan nan ta addini, ko mun yi wa juna raddi tana nan. Amma wasu ba sa gane wannan. Shi mumini haka yake, an mai gyara ya gyara. Haka za a gani malamanmu a yanzu haka za ga wannan yayi wannan raddi kuma ana tare. Duk tafiyar da kaga ba a juna raddi da akwai rufa-rufa a cikinta, ba addinin Allah ake ba. Ga Abubakar da Umar ma sun yi wa juna raddi. Abubakar da aka yi masa mubaya'a sai fara ɗaukar ɗamara zai yaƙi waɗanda suka hana zakka. Umar ya zo wajen sai ce, kai, ta yaya za ka yaƙi mutanen da sun shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma haƙiƙa nan Muhammad manzan Allah ne, alhalin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an umarce ni da na yaƙi mutane sai sun shaida ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma haƙiƙa nan Muhammad manzan Allah ne. Yace in sun aikata haka jininsu da dukiyarsu sun kuɓuta da gare ni sai da haƙƙinta, hisabinsu yana wajen Allah Maɗaukakin sarki. Abubakar ya ce ka gama? Ya ce eh. Ya ce ni ma hadisin ne dalili na. Ya ce baka ji ya ce illa bi haƙƙi ha ba, sai da haƙƙi na musulunci, haƙƙin kalmar shahada. Ya ce wallahi Zakka haƙƙi ce ta dukiya. Yace na rantse da Allah sai na yaƙi wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Abubakar Umar ya ce sai na gane cewa Abubakar radiyallahu anhu yana kan gaskiya. Sai karfafe shi, ba raddi ba ne. Abdullah dan Abbas da Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari yayi fatawa akan raban gado. Aka zo aka Abdullahi dan Abbas ga abin da ya ce, sai ga yaji tsikar jikinsa ta tashi. Wannan wace irin fatawa ce? Sahabbai ba ya ce a sahabi ne a ban magana, amma ga gyara, amma shi kada ta a'a. Ya faɗa a fili ya ce la in aftaitu bi mithli ma afta bihi Abu Musa, ya ce laqad dalaltu, ya ce wa adlaltu, ya ce wallahi inni ne nan na irin fatawa ta Abu Musa al-Ash'ari, na bace kuma na batar da bai. Wannan ya zabar musu da mutunci gaba ɗayan su. Aka zo aka ce da Ubada dan Samit radiyallahu ta'ala anhu cewa wani sunansa Abu Muhammad tabi'i ne, ya ce wutiri dole ce, saboda haka farillan salloli guda nawa kenan? Shida. Sai ya ce me maganarsa ta farko, ce kazaba Abu Muhammad, Abu Muhammad ya yi ƙarya. Tare da wasu malaman suna cewa manufa ya yi kuskure, amma ko ya kuskuren dai dama raddin ne dai. Ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa khamsu salawatin katabahunna Allahu ala al-ibad, salloli guda biyar Allah ya rubuta su ga bayi, zuwa ƙarshen hadisi. Kaga biyar ya ce ba wuturi kenan ko? Da haka wuturi sunna ce, ba ta cikin wannan. To tun lokacin sahabbai har zuwa wannan lokacin malamai na gaskiya ba su gushe suna juna raddi ba, amma da dalilai na shari'a. Yi wa juna raddi da dalilai na shari'a. Ba wani zancen ai wannan yana tare da mu, wancan baya tare da mu. Wata rana muna tare da Imam Ahlul Bid'a a gidansa a Sharada. Lokacin an samu saɓani, ranar Arafa mu ita ce ranar sallah ana. Mun samu sabanin ganin wata. Dr. Sani da su Dahiru Bauchi da makamantansu suka ce duk wanda ya layya ya ci balangu, saboda yayi ne a ranar Arafa. An samu wasu su Dr. Mu'azzam su wane ne suka shiga gidan rediyo Freedom suka gabatar da cewa a'a, ai wannan tun a baya ma an sha samu ranar Arafa a nan Saudiya, a wasu ƙasashen musulmai an yi idi. Suka yi taka tarihi akan haka. To muna tare da shi a gidansa, sai wani ya zo ya ce malam ka ya ci fitina malam tsakanin yan uwa, yanzu ka dinga abin nan ku ta juna raddi akan waɗannan ababa, aba da Allah, aba da Allah. Yanzu sai ya ce to malam menene daidai? A'a, ni ba na so ne magana a kuma zuwa a ce na ce kaza. Amma da aka matsayi ya ce eh gaskiya dai bai halarta mutum ya yanka a ranar ba, amma dai kan wanda ya ba da wannan labarin shi ba yana nan kan an ci balango. Shi abin da ya masa zafi yadda ake yin raddi. Mu kuma a'a, wannan shi ke nuna cewa ana addini dan Allah, ana ba gaskiya kariya ne. Duk lokacin ba da aka yi fafa an da yan ƙungiya, ɗan ƙungiya ne, ɗan ƙungiyar su yayi za a rufe, in ɗan wani ƙungiyar ne yayi ma an a ɓoye ne sai an tono abin. Ko ba ganin sujjada lokacin da aka wani yawa ɗaya Bauchi sujjada a gabana aka yi, ina gani in ƙarya ne a kai ni kotu, wai wai a gabansa a fa bidiyo aka gani, amma wai a gabansa ni na gani da ido na wannan na gani a kai ni kotu, ai wai haka. Wannan ba addini ba ne. Za ka yi raddin gaskiya, ka bayyana gaskiya a kai, ka bayanin abin da ya dace, sawa'an ɗan naka ne ko ba ɗan naka ba ne. In ɗan naka ne kuma sai a ce za a zauna, Ni ɗin nan wani ya ba labari wani zaɓe da aka yi, in ban manta ba, na Goodluck ne na biyu, da wani yayi abin nan yayi huduba kada a zaɓa arne a Katsina, a wani masallaci na Kandahar na Kawarijawa a can. Da yawan nan huduba ya sassoki gwamna, ya kafarta gwamna wancan lokacin na Katsina, saboda suna mara Goodluck baya. Yayi waye aka riƙe shi. Daga baya aka yi kiran shugabannin Izala, aka zo aka zauna. Gwamna a gidan gwamna aka zo da shi, aka tattauna ga abubuwan da ya fada, gashi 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 gashi, ga kuma evidence. Sai Izala ta ba da haƙuri, ta ce yanzu wannan abin za su je za su fada da bincike, kuma za a ga me za su yi a kai. Me wannan ba da malam ka ba daidai kai ba, kafarta musulmi haramun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce da dan uwansa kafiri, ya ce masa musulmi, ya ce da shi ya kai kafiri, ya ce kalmar ba ta tafiya a banza. An haka ne to, in ba haka ba ne za ta dawo kan wanda ya faɗe ta. Ku tsoratar da shi da irin waɗannan ababen, shi kenan magana ta wuce. Wannan shi ne ita ce sunna ta gaskiya. Amma da wani ne da yanzu kaji an yi wa'azin ƙasa wata gila a kansa, ya ce kaza, ya ce kaza, wannan ba addini ba ne. Da haka mu cire son zuciya cikin addini na Allah subhanahu wataala. Ya nan ina gani mun samu gaba, za mu ga nan darasinmu na gaba zai kawo yanda magabata suke girmama malamai da ma'amala da malamai da fatoyin malamai, da yanda kuma ake karɓar maganganun malamai, da idan sai kuskure ya ake ma'amalantar su a bisa tafarki na magabata. Muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya taimana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran. Wallahu alam. Wassalamu alaikum.